Hadimar shugaban ƙasa Lauretta Onochie ta bayyana dalilin da ya sa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bai halarci jana'izar sojojin Najeriya Janar Ibrahim Attahiru ba. Janar Attahiru da sojoji 10 sun rasu a hatsarin jirgi a Kaduna, wadda kuma aka binne su Abuja. Sai dai rashin halartar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da hadiminsa Profesa Yemi Osinbajo wajen jana'izar ya janyo cece-kuce sosai. Da take mayar da martani kan lamarin, Lauretta ta bayyana cewa kamin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya halarci kowane waje da ke wajen fadarsa, yana buƙatar sanarwa na awa 48, kamar yadda ta wallafa a shafinta na Twitter. A wani rahoto kuma ya nuna cewa yayin da uwar gidan shugaban ƙasa Aisha Buhari ta kai ziyarar ta'aziyya ga matar Attahiru, shugaba Muhammadu Buhari a ranar Lahadin ya kira matar marigayi babban hafsan sojojin Laftanar Janar Ibrahim Attahiru don yi mata ta'aziyya game da rasuwar mijinta. Hakan kuma shugaban ƙasa ya umurci hedikwatar tsaro da kuma ma'aikatar tsaro don samar da ta'aziyya da taimako don sauƙaƙa wahala da iyalan matan da suka yi. Hakan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da babban mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan harkokin yaɗa labarai Malam Garba Shehu ya fitar a daren jiya a Abuja. Shugaba Buhari bisa ga sanarwar ya bayyana marigayi Janar Attahiru a matsayin fitaccen soja kuma magina wadda ya yi wa Najeriya gwagwarmaya har zuwa lokacin da ya mutu. Sanarwar ta karanta: a wata tattaunawa ta wayan tarho a yammacin Lahadi, Mrs. Fatima Ibrahim, matar marigayin da kuma matan sauran jami'in da suka mutu. Shugaba Buhari ya yaba da sadaukarwar da sojojin suka yi da suka rasa rayukansu da sojojin gaba ɗaya. Yana cewa 'yan Najeriya za su ci gaba da nuna godiya da goyon baya ga rashin tsaro da ƙarfin sojojinmu ke fuskantar barazana da ƙasar ke fuskanta. Ya bai wa matan da ke alhinin tabbacin cewa ƙasar ba za ta taɓa mantawa da sadaukarwa da mazajensu suka yi ba, inda ya buƙace su da su samu natsuwa a yayin da suke tausayawa a dukkan yankunan addinai da ƙabilu a duk faɗin ƙasar don nuna godiya ga sadaukarwar da suka yi. Shugaban, wadda a baya ya bayar da umarni ga hedikwatar tsaro da ma'aikatan tsaro da su yi duk abin da gwamnati za ta iya yi don samar da ta'aziyya da sauƙaƙa wahalhalu daga dangin matan, yayin addu'a ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya jiƙan rayukansu kuma ya ba iyalansu ƙarfin gwiwa don ɗaukar asara. Mrs. Attahiru a madadin sauran danginta ta gode wa shugaban ƙasar kan ƙauna da kulawa da ya nuna musu. Danna subscribe domin samun labari da ɗumɗumin su. Danna subscribe domin samun labari da ɗumɗumin su.